Makonni 2 bayan mahaukaciyar guguwar Idai ta afkawa yankin kudancin Afirka, har yanzu dubun dubatan mutanen da suka tsira na jiran taimako. In ji asusun UNICEF, yara miliyan 1.5 na buƙatar taimakon abinci a gaggauce. Mutane fiye da 750 ne suka rasa rayukansu a Mozambique da Zimbabwe da kuma Malawi. Gwamnatin Mozambique ta ce yawan mutanen da aka tabbatar sun kamu da kwalara sakamakon guguwar ya ƙaru nan da nan, inda ya kusa kai 140, dukansu a birnin Beira mai tashar ruwa. Dubbai kuma suna fama da gudawa. Ga rahoton Alhaji Juru Kulbali.
Waɗannan mutane suna cikin halin ƙaƙanin kayi. An jefo musu agajin abinci daga jiragen sama, amma bai isa ba. Sun rasa mahallinsu, suna fama da yunwa kuma suna cikin fushi. Antonia ba ta samu agajin ba, ta rasa duka abubuwan da ta mallaka.
Ina da babbar gona inda na noma shinkafa da masara da kuma gyada, to amma ruwa ya yi awon gaba da komi.
Ƙungiyoyin agaji suna iya ƙoƙarinsu domin kai kayan agaji ga mabukata. Nan an kai abinci ne ga mutanen wani yanki da sai yanzu ne aka iya cin mashi. Labarin cewa agaji na tafe ya isa ga jama'a. Dole sai mutum ya je wannan wuri da kansa kafin ya samu agajin. Jikanyar Elisa na da mako 1 da haifuwa lokacin da bala'in ya afkawa yankinsu. Cewa take sun ɓuya a silin ko plafon, kuma ta haka ne suka tsira. Amma duk wanda ya fada cikin ruwa ya mutu. Sai dai har yanzu akwai yankunan da ba a iya kai agajin ba. Dukan gadoji biyu da ke kaiwa wannan yanki ruwa ya yi awon gaba da su. Makonni 2 bayan aukuwar bala'in, har yanzu wasu al'ummomin ba su samu wani taimako ba. Wannan makarantar yanzu ta zama mafaka ga mutane kusan 160. Suna ƙoƙarin girbe abin da za su iya a gonakinsu. Amma fatan da suke da shi yana dusashewa. Amfanin gonar yana lalacewa, saboda haka za su rasa abinci da irin shuka. Yanzu dai fargaba na ƙaruwa yayin da wani yaro ya rasu, kuma ana jin kwalara ce ta hallaka shi. Muddin ba a yi sauri aka kyautata halin da jama'a ke ciki ba, to wasu ƙarin rayukan za su iya salwanta.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mutane fiye da 20,000 sun halarci addu'o'in da aka yi a birnin Christchurch na New Zealand don tunawa da mutanen da wani ɗan bindiga ya hallaka makonni 2 da suka gabata a wasu masallatai biyu. In ji Firaminista Jacinda Ardern, halayyar ƙiyayya ta shahi New Zealand, to amma watakila ƙasar ce za ta gano maganin ƙiyayyar. Ga Jabir Mustapha Sambu da ƙarin bayani.
Linda Susan Armstrong. Musa Nur Awale.
Yadda aka riƙa kiran sunayen masallata 50 ɗin da aka kashe kenan. Yayin da New Zealand ke zaman makokinsu, Prime Minister Jacinda Ardern ta yi kira ga 'yan ƙasar da su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya har bayan wannan lokaci na jimami.
Za mu tuna da mummunan halin da ƙasarmu ta shiga da kuma irin jajircewar da muka nuna. A ƙasarmu ba za mu yi iƙirarin cewa mun yi ƙarfin aikata kurakurai ba, to amma za mu yi iya ƙoƙarinmu wajen aiki da abubuwan da ke ƙunshi a cikin taken ƙasarmu, wanda ke nuna daidaito tsakanin jinsuna da addinai.
Makonni 2 da suka wuce, 'yan sanda sun killace wani ɓangare na wannan wurin shaƙatawa domin binciken kisan da aka yi, amma yau wuri ne na nuna alhini da juriya. Tana cewa wannan zaman makokin yana da muhimmanci ga al'ummar New Zealand saboda al'umma ce mai haƙuri, kuma ba a santa da nuna irin wannan ƙiyayya ba. Maharin ya harbi Adib Sami a baya yayin da ya rungumi ɗansa don ba shi kariya. Amma Sami ya ce abin da ya faru ba zai sa ƙiyayya a zukatan musulmi ba, sai dai ƙauna.
Da ɗan bindigar ya san cewar hakan zai faru, da bai kai harin ba. Al'amarin ya ƙara haɗa kanmu. Kana jin cewar Christchurch birni guda ne, New Zealand ma ƙasa guda ce, kuma na yi amannar cewar abin da ya faru zai canza duniya.
Yanzu dai masallacin Annur ya sake zama wurin yin ibada a maimakon nuna fargaba. Sai dai har yanzu 'yan sanda ɗauke da makamai na yin sintiri a birnin na Christchurch yayin da yake murmurewa.
To.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A karo na uku, Majalisar Dokokin Birtaniya ta yi watsi da yarjejeniyar hicewa daga Tarayyar Turai wadda gwamnati ta cimmawa, duk da cewa Prime Minister Theresa May ta yi tayin yin murabus idan yarjejeniyar ta samu karbuwa. A yanzu Birtaniya na fuskantar yiwuwar barin ƙungiyar ba tare da yarjejeniya ba nan da makonni 2, muddin 'yan majalisar ba su cimma maslaha ba. Dubun dubatar jama'a sun bazama kan tituna a manyan biranen Algeria suna neman shugaba Abdulaziz Bouteflika ya yi murabus tare da na kurkusa da shi, ciki har da shugaban sojojin ƙasar. Juma'a ta shidda kenan da ake zanga-zanga nuna kyamar gwamnatin Algeria, kuma ita ce mafi girma kawo yanzu. Wani shirin gwamnatin Uganda mai samun tallafin China ya bullo da darussan koyon harshen Mandarin a makarantun sakandare 35 tun a watan Fabrairu. Ana so ne a ƙarfafa danƙon cinikayya da na al'adu tsakanin ƙasashen biyu. To amma ko akwai daidaito a wannan dangantakar? Me kuma China ke fatan samu ta hanyar saka jari a Ugandar? Ga Ahmed Abu Abdullahi da ƙarin bayani.
Waɗannan ɗaliban na ɗaukar darasi na biyu a harshen Mandarin, to amma tuni sun soma naƙaltarsa. Gwamnatin China na ɗaukar nauyin horar da malaman Uganda don koyar da harshen da kuma wasu kayayyakin aikin da ake buƙata. To amma ta ƙi ta yi bayani akan yawan kuɗaɗen da ake kashewa kan shirin.
I like it because
In ji wannan ɗalibar, tana son harshen saboda kamar shi ne harshen da aka fi amfani da shi, kuma a kullum tana mafarkin koyon Chinese. Mrs. Wang Li Hong Suma ta kai ziyara a Ugandar. Makarantar ta na horar da malaman Ugandar da kuma taimakawa wajen kula da shirin.
Chinese children, since they are young, they study what? English.
Yaran China tun suna ƙanana suke koyon Ingilishi. Ba wai Amurka ta yi wa China mulkin mallaka ba ne, amma mun koyi harshen su. Don me? Don mu fahimce su, mu koyi fasahar su, mu koyi ƙwarewar su don mu ma mu ci gaba.
A shekaru 20 da suka wuce, China ta kasance babbar mai saka jari a Uganda. Tana gina dam mafi girma na wutar lantarki, kuma ita ce za ta biya kuɗaɗen da suka kusa kai dala biliyan 2 na Amurka da kuma wata babbar hanya da za ta ci dala miliyan 350. To amma wasu na ɗaukar koyar da harshen na Mandarin a matsayin wani sabon yunkurin China na ƙara samun faɗa a jihar nahiyar da kuma yin babakere ta fuskar tattalin arziki. A martanin da ma'aikatar ilimin ƙasar ta mayar, ta ce gwamnatocin waje ko kuma ƙungiyoyi sun saba ɗaukar nauyin koyar da wani harshe, kuma jami'an Uganda na goyon bayan dukkan shirin koyar da Mandarin.